Gwamnati sai fa ƙara bayyana take ta yi a cikin waɗannan kwanukan a cikin jaridu. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce maganar da ake dai a nan ita ce cewa wai da zarar an kammala bikin cikon shekaru 2 na hawa kan karagar mulkin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a Nijar, waɗansu majiyoyi tabbatattu na cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad zai girgiza gwamnatin, ya yi bakace, ya tankaɗe na tankaɗa, kana ya karkare na karkara a cikin mambobin gwamnatin. Jarida ta ce rukuni uku cikin ministocin ne ake hange akan wannan sha'anin garan bawul, wato bayan shekaru 2 akan kujerun ministocin. Ta ce da farko dai rukunin farko shine na ministocin da suke da ƙazamman dosiye, gurɓatattun dosiye gaban juju, ko kuma waɗanda suka yi mugun jagoranci. Jarida ta ce ministoci huɗu zuwa biyar ne waɗanda ta ce ba sai ta ambaci sunayensu ba a nan, su ne suke da tarin dosiye ƙazammai a gaban juju. Ta ce kuma ana maganar cewa dukkaninsu kakkaɓe su za a yi daga cikin gwamnatin domin alƙalan shari'a su yi aikin su. Ta ce akwai kuma tarin ministoci su kuma waɗanda sakamakon aikin binciken hukumar HALCIA da na sifetoci masu bincike da sakamakon aikin binciken kotun Larwai suka bankaɗo al'amuran alamomin almandahana a jagorancin ofishoshin ministocin da suke yi. Ta ce to su ma sallama su za a yi domin su ba da bayanai, mai yiwuwa ma ta ce ta kai su ga ɗanɗana kuɗa. Ta ce rukuni na biyu na ministocin da ake maganar cewa za a baka cewa a cikin gwamnatin su ne waɗanda ba su ɓartaka wani abin a zo a gani ba na aiki a saman kujerun ministocin. Ta ce rukuni na uku kuma shine na ministocin da jam'iyyun siyasar su suka kware musu baya, waɗanda ba su da goyon bayan jam'iyyun siyasar su. Jarida ta ce yanzu haka dai al'ummar wannan ƙasa ta ƙagu, ta matsu ta ga cewa an yi wannan garan bawul, wato na ganin cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad yana da kyakkyawar anniya ta gabatar da ayyukan ci gaban ƙasa a Nijar, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire. Ayo kai na haka, a gaishe ku mazan daga, dakarun tsaro sojoji na ƙasar Nijar, a gaishe ku mazan daga, sojoji mayaka na ƙasar Nijar. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce rundunar bataliya ta biyar ta sojojin ƙasar Nijar sai ƙara cin nasara take ta yi a cikin yankunan Difa a gurin yaƙi da 'yan Boko Haram. Jaridar ta ce yayin da a cikin waɗansu yankunan Tilaberi al'amuran sarika noƙen 'yan ta'adda suke ta wakana kai a kai, to a wannan lokacin a can cikin yankunan Difa sojojin Nijar sai ƙara samun galaba suke ta yi ta dagargazar da 'yan da ƙayar baya a cikin yankunan Difa. Jarida ta ce idan aka dubi sakamakon takardar ba da bayanai wadda bataliyar sojoji ta biyar a Diffa ta wallafa a 'yan kwanukan nan, sojawan ƙasar Nijar sun fatattaki ɗaruruwan 'yan Boko Haram a waɗannan kwanuka. Sannan ta ce a ranar 26 ga watan Fabrairu, watan da ya shuɗe, mutane 129, a cikinsu ƙananan yara 67, mutane tsahi guda uku, mata 49, maza 10, 'yan asalin ƙasar Najeriya, sojojin ƙasar Nijar suka ceto a yankin Gaskeru, waɗanda tuni aka kai su garin Gaidam aka maika su ga hannun hukumomin ƙasar Najeriya. Sannan kuma sojawan ƙasar Nijar sun kame 'yan ta'adda da abokan ƙullaƙullarsu masu tarin yawa, waɗanda waɗansu daga cikin 'yan ta'adda su ne suka kawo kawunan su da makamansu. Ta ce tarin gungun 'yan bindiga daɗi suka maika kawunan su a yankunan Difa, wanda a wannan lokacin bataliyar sojojin na ƙasar Nijar take ta ƙara jinjina wa al'ummar yankunan na ganin irin ba da haɗin kan da suke ta yi ga sojojin, wato na ba da bayanai a cikin lokaci, musamman ma akan duk wata alamar da ake shakku kanta akan wani mutum ko waɗansu gungun miyagun mutane. Jaridar Le Hérisson ta ce ai kaga a nan haka ma ƙasar Nijar ta kawo wata sabuwar bataliyar rundunar sojojin, bataliya ta tara a garin Tera, Tilaberi. Ta ce daman kasan alkawali ne wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka wa al'ummar yankunan Tilaberi, wato alƙawullan cewa zai ƙarfafa matakan tsaro a cikin yankunan Tilaberi domin kawar da al'amuran hare-haren ba gaira ba sabai na 'yan ta'adda a cikin yankunan Tilaberi. Alƙawalin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka, idan kuna tune, tun a lokutan ziyarce-ziyarcen da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a cikin yankunan Tilaberin, wato ziyara ta farko a garin Torodi da Makalondi a ranar 3 ga watan Juin 2022, sannan ziyarar da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a yankin Garbai Kuru da Dargwal da garin Tera. Ta ce a ranar 7 ga wannan wata na Maris da muke cikin sa ne takardar kahuwar wannan bataliyar sojojin, bataliya ta tara, ta bayyana daga ofishin ministan tsaron ƙasa. Cibiyar bataliyar tana a garin Tera. Sunan bataliyar Zone de Defense de la Rive Droite, wadda za ta ƙara mayar da hankula ga tsaron lahiyar al'umma wadda ke dab da tsawon kogin Isa, al'ummar garin Tera, al'ummar garin Bankilare, al'ummar Torodi da al'ummar garin Sayi.
Yayin da a wannan mako ne hukumar da ke kula da ayyukan hajji da umara COHO ta bayyana farashi kuɗin aikin hajjin shekarar bana a Nijar cewa da sefa miliyan 3 da jika 600 da 'yan kai, wato an samu ƙarin sama da kuɗi sefa jika 300 akan kuɗin aikin hajjin bara, yayin da a waɗansu ƙasashen Afirka makwabtan Nijar kuɗin aikin hajjin na bana ya kasance kamar haka: misali ƙasar Gine miliyan 4 da jika 340, ƙasar Mali miliyan 4 da jika 166, ƙasar Maroko miliyan 3 da jika 735, ƙasar Algeria miliyan 3 da jika 834, ƙasar Cote d'Ivoire miliyan 2 da jika 161. Ubangiji Allah ya kai mu lokacin, ya ba da ƙarfin ƙoshin lafiyar jiki da halin tahiyar aikin hajjin ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Amin. Kai, ina ma dai a ce muna cikin tahiyar nan kai, kai da an gaji wa shedan, da an gaji wa shedan, da an gaji wa shedan. Allah ka hore mana. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.